In dai za ka yi mana adalci kuma ka yi wa kanka adalci, to ya shiga ɗayan waɗannan guda uku, kuma ya shiga gaba ɗayan uku. Wato ana yin sadakoki. Na hango ma ga abubuwa can, wai iyayen shugaban halitta wai suna wuta, wal iyazu billahi. Ni dai na san alƙur'anin da Allah ta'ala ya saukar wa manzan Allah ba zai zo da wai labarin cewa iyayen manzan Allah ‘yan wuta ba ne. Ni a imani na, ko da iyayen wani mutum ɗan wuta ne, wani annabi ba manzan Allah ba ɗan wuta ne, to ba za a faɗa a alƙur'ani ba. Saboda babu wani annabi ƙwara ɗaya rak wanda alƙur'ani ya ba da labarin cewa iyayensa ɗan wuta ne. Ta iya yiwuwa wani ya ce, to ai ga Annabi Ibrahim, wanda ma har an hana shi yau babansa istighfari. To ai kaga babansa Azara, to ai kaga shi ba musulmi ba ne, kuma tunda ba musulmi ba ne dan wuta ne. To kwantar da hankalinka, shine ya riƙe shi, kuma shine Alkur'ani ya ba da labarinsa. To idan har babu wani annabi wanda Allah ta'ala ya ce iyayensa ‘yan wuta ne, me yasa sai mafificin annabawa? Kuma ayar da suke magana cewa wai iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne, ita wannan ayar ba inda ta faɗi sunan iyayen manzan Allah. Ka gane aiko? Babu sunan iyayen manzan Allah. Aya ce ta magana cewa bai kamata ga mumini ba wato su nemar wa wato kafirai gafara, kafiran nan ko da kuwa iyayensu ne. Haka aya ta faɗa. To a ina ne aka ce manzan Allah ko iyayen manzan Allah? Ballantana a ce ai ya kira su suka ƙi amsawa sai suka zama kafirai. A musulunci akwai abin da ake cewa ahalul fatrat, waɗanda suka rayu kafin wahayi ya sauka. To su waɗannan ahalul fatrat ɗin nan, to dukkanin malaman musulunci sun ce ahalul fatrati to al'amarinsa yana wurin Allah, saboda suna da hujja. A lokacinsu ba annabin da ya kira su zuwa ga addini suka ce ba za mu karɓa ba, ballantana su zama kafirai. To suna da wannan uzurin, ana ce musu ahalul fatrati. To amma su iyayen manzan Allah ba su ma rayu da manzan Allah ba, ballantana a ce ai ya kira su sun iya da su karɓa, ba a yi wannan ba. To wani dalilin ne kuma na kai su wuta? Akwai suratul Laili, inda ba suratul Laili nake so in ce ba, suratul Balad. Suratul Balad, ita suratul Balad, wato a cikinta Allah ta'ala yana cewa la uqsimu ne da wannan garin, matuƙar dai kana wannan garin. Ya Rasulullahi, garin albarkacin ka yake ci, matuƙar kana garin. Wa anta hillun bi hadzal balad, matuƙar dai kana cikin garin, to zan yi rantsuwa da shi. Yanzu ka ga Maka ta ci albarkacin manzon Allah. Idan aka tambaye ka tsakanin garin Maka da manzon Allah wa ya ci albarkacin wani, to kada kai wata wata ka ce Maka ce ta ci albarkacin manzon Allah. Me dalili? Saboda Allah ta'ala ya ce ina rantsewa da Maka matuƙar dai kana cikin ta ya Rasulullahi. To gaba, ayar gaba sai ta ce wa walidun, kuma ina yin rantsuwa da uba, wani uba mai girma, mai daraja, mai ɗaukaka, wa ma walada, kuma ina rantsuwa da ɗan da ya haifa. Ana nufin.
Alihi wa sallam. Wa ma walada kuma ana nufin zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato imamai kenan. Dan Allah fasara ta fito ko bata fito ba? A nan kaga Allah ya rantse da manzon Allah, annabi ne ma'asumi, kuma ya rantse da 'ya'yansa imamai, tun daga kansu sai ya da Fatima har zuwa kan Imamul Mahdi ajjalallahu farajahu sharif. Dan Allah ma'anar bata fito ba? To sannan wani malamin kuma daga cikin malamai na Ahlul Bait suka ce ai akwai ruwaya wanda take cewa Allah ya rantse wa walidun da uba talatin zai maka shaida ranar gobe kiyama cewa kai masoyi ne. Sannan kuma ya zo a wata ruwaya da cewa shi daga murya da yin salati ga annabi da alayensa to yuzhibu bin nifaqi, yana tafiyar da munafunci. Mu ƙara buɗe bakunan mu kwalla salati ga annabi da alayensa. To da yake taɓaka lashe muke yi, taɓaka lashe, wato shi irin waɗannan tarurrukan namu mu matashiya kawai muke yi wa al'umma, matashiya muke yi. Saboda haka duk mutumin wato matashiya shine idan muka dan buɗa wa mutane sai kuma ce Fir'auna ma fa sai an tashi alƙiyama sannan sai a yi masa hisabi sannan sai a kai wuta. Ce amma su waɗannan mutanen annabin iyayen annabin su kafin ma a je alƙiyama har sun kai shi wuta. Nace la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan guduma da ƙarfi take. Kai wani shi kuma kirista ne, shi ma ya ce shi dai abin da yasa yake addini dan kai ya shiga wuta. Yace shi yasa ya riƙe Yesu Almasihu. Yace to kuma zai ci gaba da riƙe Yesu Almasihu. Yace me yasa? Yace ina son musulunci amma yana tsoro ya shigo. Yace saboda addinin da iyayen annabin da ya zo addinin ma ɗan wuta ne, in ji masu addini. Yace to shi kuma shi awa kuma shi awa kuma in ya shigo ai kaga shi da yake tsoron wuta kuma in ya shigo ai ya san ba zai sha ba. La haula wala quwwata illa billah. To masu irin wannan ra'ayin sai ku gaya musu waccan maganar ƙarya ce, ƙarya ce. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne ma suke rabon aljanna, su ne suke rabon aljanna. Ya taho musulunci, in dai ya taho yana ƙaunar manzon Allah to shi dan aljanna ne. Mu sake ƙwallon salati ga annabi da alayensa. Shi kuwa batun Sayyida Khadija, kamar yadda na ambata mana tun da farko cewa a irin wannan rana ne murnar zagayowa wannan rana. Kai muna mata ya duk wata mai suna Khadija, ai ba za a rasa Khadijoji a nan ba ko? Ɗan uwa mata akwai Khadija a nan? To duk wanda take sunanta Khadija ta ƙwalla salati ga annabi da alayensa mu ji. Yawwa, kaja Khadijoji kenan. Ita Sayyida Khadija, amincin Allah ya tabbata a gare ta, wadda take 'yar Khuwailid ce, wato haifaffiyar Makka ce, kuma ta shahara a cikin mata da ɗaukaka da kunya da kawaici da duk wani abin alheri. Sayyida Khadija, amincin Allah ya tabbata a gare ta, sai kuma ta ƙara da cewa ta gaji dukiya mai yawan gaske, wato hajiya ce kenan kamar yadda ake faɗa ko? Tana da dukiya mai yawan gaske wadda ta gada daga mahaifinta. Sai ya zama na duk manya-manyan Larabawa suna ta zurowa a guje suna neman aurenta, amma fa kwaɗayin dukiyarta ne, auren jari suke so su yi. To ita kuma ta gano duk wanda ya zuro a guje sai ta ce sai ta yi shawara, duk wanda ya zuro a guje sai ta ce sai ta yi shawara. Cikin waɗanda suka zuro a guje har da ta Abu Jahil. Ai daga cikin dalilin ma gabar Abu Jahil da manzon Allah, saboda an kasa shi ne akan Sayyida Khadija. Su huɗu ne. Ya ce kun ga Sayyida Fatima tana cikinsu, sai mahaifiyarta Khadija.
Sai kuma Maryam, sai kuma Asiya. Ce waɗannan su ne shugabannin matan duk duniyar nan. Haka nan wata rana, wala Allah wannan ya zama hadisi na ƙarshe da zan kawo a wannan mambari mai albarka. Wato manzon Allah yana zaune a cikin gidansa, sai wata baƙuwa ta zo. An ce ita baƙuwar da ta zo a Madina kenan. Ita baƙuwar wato baƙar fata ce ta shigo, amma tana shigowa gidan sai manzan Allah ya miƙe, ice maraba maraba maraba, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, a'a sannu da zuwa, to ya hanya, ya aka ji da hanya. Manzon Allah aka ce yayi mata shimfiɗa da bargon da yake kafaɗarsa. Larabawa suna yafa bargo kamar inda yanzu ake sa a baya, sai kamar misali a ce sai ya cire a bayarsa sai ya shimfiɗa mata, yace zauna a kan nan. Aka ce har sai da uwar muminai Aisha kishi ya kama ta, amma dai ta daure. Bayan matan nan ta fita, ku lura a lokacin su Larabawa fa akwai sauran ƙabilanci, suna ganin baƙin fata ba shi da wata daraja, amma inda manzon Allah ya dinga tarairayar wannan bakuwar. To bayan ta fita sai uwar mu'mine Aisha ta ce, wannan kuma da kake ta yi girmama ta haka, wai wace ce ne? Sai ce, a baki san ta ba ko? Ya ce ai kanat ta'atina zamanu Khadija, tana ziyartar mu lokacin muna tare da Sayyida Khadija. Wato darajar ta kenan, kanat ta'atina zamanu Khadija, tana ziyartar mu lokacin da muna tare da Sayyida Khadija. Shi ta ne mata wannan girmamawa. To ka san ko Sayyida Khadija ba ai ba ƙaramin mutum ba ce. Allah ya kara mata daraja, Allah ya kara mata ɗaukaka, Allah ya ba mu albarkacin ta.
Sai mu ce alhamdulillah, ga shi mu mun gode Allah ya aje mu gaban fitila mai kawar da duhun jahala, kowa ya biyo mu ba zai rashi ba. Katibul anbiya'i ya imamul mursalina, hamdan kasiran tayyiban, na gode Allah na yaban, hikima basira zan yaban manzo Muhammad shugaban, tsarkakakke ne shi ɗahiri kuma mudahirin ne zahiri, mai yabansa ya shiga ayari da aljanna ya yi albishiri. Tsiranka ya mai rahama kada da shigun mai kyankama, shi ne da hababan Fadima wanda da shi muke yin takama, Sayyidina Muhammadu Mustafa. Alhamdulillah.